Barka da zuwa kujerar Tsakar Gida TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A wannan karo tarkon namu ya yi karo da babban tsuntsu, wato matashin nan, wato Abakale, matashin matasa mai faɗa shugaban ƙasa ya ji. A yau ne Allah ya ba mu sa'a muka yi karo da shi, inda muka tattauna da shi akan inda yake kare muradan shugaban ƙasa, wato Bazoum Muhammad, inda muka tattauna da shi akan kuɗin da ake so a kashe akan wannan hotalkin da shugaban ƙasa yake so ya yi. Shi ne tashar tamu, wato
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci. A yau mun yi nasarar cafko muku wato wannan shugaban matasa wannan, wato Abakhalid. Abakhalid, tambayoyin mu gare ka zuwa gare ka, wato kai me zaka ci game da hotalkin da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum yake shirin yi?
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan gidan rediyo mai tarin albarka channel, ina yi muku fatan alkhairi. Ina fatan alkhairi ga dukkan 'yan Nijar inda suke, maza da mata, ina alfahari da ku. Farko suna na Isa Musa, an fi sani na da Abu Khalid. Abu Khalid, baban Khalid kenan. Insha Allah ana kira na shugaban matasa. Na kasance shugaban matasa ne saboda irin gwagwarmayar da nake akan matasa. Na yi gwagwarmaya da yawa akan matasa. Mun yi bidiyoyi ka akan cin hanci da rashawa, mun yi bidiyoyi ka akan karatun ɗiya mace, mun yi bidiyoyi ka akan yabon shugaban ƙasarmu, mun yi bidiyoyi ka akan ba a tsine ma shugaban ƙasa, ana yi mishi fatan alkhairi da addu'a. To kuma gaskiya Muhammad Bazoum har yanzu ma bai da maƙiyi. Duk wanda yake son Nijar da ci gaba da gaske, yana da ilimi, wayayyen mutum, baya zagin shugaba Muhammad Bazoum. Ba mu taɓa samun shugaban ƙasa wanda a cikin wata 2 kacal na hawan kujera ya zo ya yi aikin da ba a taɓa ganin irin shi ba. Yana yawo cikin talakawa ba tare da gardukwar ba. Cikin azumi akwai lokacin da ya sabko minti 5 ya saura a sha ruwa, maimakon a zuba sojoji a tsare hanya, a tsare talakawa, to ya ce kawai a nan aeroport zai sha ruwa, a nan hilin jirgi ya sha ruwa, saboda kwatanta adalci, ya ce bai so a tsare talakawa. Shugaban Muhammad Bazoum, shugabannin da suka gabata, in shugaba zai yi bulaguro gobe, tun daddare ake zuba ikuna bisa hanya su tsare mutane. Amma shugaba Muhammad Bazoum da zai huta minti 10 ake ajiye iko ya wuce ta shi saboda tausayin talakawa. Shugaba Muhammad Bazoum ya cancanci a yaba mushi. Saboda haka ina kira ga talakawa, ga matasa, ba a tsine ma shugaba, ba a tsine ma shugaba. Shugaba fatan alkhairi ake mushi. To abu na gaba, tambayan da kuka muni na dangane da wannan tambaya na kamar wannan kuɗi da aka ware na gina otel. To farko dai ni dai a matsayina na ɗan kishin ƙasa, farko ina kishin ƙasa ba wai saboda aljihuna ba. Dan saboda aljihuna nake, ba wanda bai sani ba duniya yanzu, ko ina labari na ake, kuma kowa ya san sana'ata, dako ne nike a nan Libya, ni ɗan dako ne. Kuma har wannan ba zai hana ni kishin ƙasata ba. Yau in wani ya ce zai taɓa shugabana, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Saboda haka ba buƙata nike a bani ba, ni ƙasa ta ci gaba. Ƙasar Nijar ta kai inda ko ɗiyanmu ko jikokinmu sun ci albarkacin Nijar, sun ci albarkacinmu, sun ci albarkacin abun da muka shifka. Saboda haka wannan otel, bon, duba da yanda ku yi haƙuri al'umma, kar ku ga kamar ina goyon bayan shugaban ƙasa dangane da abin da ya shafi otel. Yana da muhimmanci a gina otel tsakani da Allah, tunda sau da yawa abun da baka so sai ka ga ya zama maka alkhairi, abun da ka so kuma sai ya zama maka sharri. Wallahi sau da yawa za ka ga abu mai kyau, kai kana son wannan abun, kana tsammanin mai kyau ne a gare ka, ko mace ce za ka aura, kana haba haba ka aure ta, wallahi sai ta zama maka sharri. Sannan kuma wadda baka son ka tsana, abun da ka kiya sai ka ga ya zama maka alkhairi. Yau shugaba Muhammad Bazoum, mutane wani irin ƙarya ne ba su gai saman shi ba. Ba ɗan ƙasa ba ne, ba wani abu. Yanzu yau gashi bai da makiyi, kowa yabon shi yake. Saboda haka wannan otal ni ina goyon baya a gina wannan otal. Saboda mi? Dole shugabanci sai an kashe wani abu za a gina wani abu. Wani zai ce ga talaka suna cikin yunwa kuma za a ware wannan makudan kuɗin a buɗe otal. To ya za a yi? A tsaida otal kin a raba ma talaka kuɗin? In aka raba mana talaka kuɗin, kwana 2 zan mu kashe su mun yi da sasu, kasancewa yadda rayuwa take ciki. Amma otal kin idan aka gina ta, ko ba mu ba, Jikokin jikokinmu za su ci amfaninta, saboda za ta taimaki talakawa, za a samu kuɗin haraji a cikin wannan otal kin. Abu na biyu kuma, ƙasashen da suka ci gaba na duniya duka sun ci gaba da gine-gine ne na zamani. Yau ku duba ku gani, shekaru 2 da suka wuce Nijar, in ka hauda ta bisa YouTube ma sama da shekara 10 da ta wuce, wallahi kumiya kake a gwado maka Nijar. Amma alhamdulillah ta'ala ga shugabanci na tarayya, yau ga mun samu gine-gine na zamani. Ku yi haƙuri mutane, kar ku ga laifina, kada ku zage ni. Ni dai a nawa ra'ayi, a matsayina na shugaban matasa, ina ba da goyon baya a gina wannan otal kin, ba dan saboda aljihuna ba, ba dan saboda aljihun wani ba, aljihun Nijar gaba ɗayanta, ko dan saboda gobe ba ni ba zan ci amfaninta, wala Allah ɗana ya ci amfaninta insha Allah. Kuna tare da shugaban matasa Abu Khalid da yake Libya, kuma mai kare jam'iyya ta PNDS Tarayya, masoyin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, masoyin talakawan Nijar. Ba na zagin mutum dan baya son Bazoum. Ni shugaba ne mai wayar da matasa. Yanzu haka muna da gurufofi sama da 10 na wayar da matasa. Duk kwana biyu muna kawo CJ wani abu mai muhimmanci mu tattauna saman shi. Saboda haka ina yi muku fatan alkhairi. Ni masoyin kowa ne, bana gaba da kowa. Allah ya kawo mana ɗaukaka a cikin ƙasarmu. Kuma muna da labari abubuwan da yake faruwa ga matasan Algeria da matasa na ko'ina, walakancin da ake musu. Kuma shugaban ƙasa mun tura saƙo ya ji, kuma insha Allahu ba a iya gyara lokaci guda, amma ana nan ga zuwa kan wannan gyaran insha Allah. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu.
Barka Aba Khalid, mun ji duka bayaninka abin da ka ce, amma muna da ƙorafi a kai da an turo mana saƙonni da dama akan wannan magana taka. Kamar a halin ga da ake ciki, ba a ce otal ba ta da laifi ba, tana da kyau a gina ƙasa a yi komai, amma a halin da ake ciki yanzu a Niger, Niger ƙaramar ƙasa ce mai tasowa. A halin da ake ciki yanzu muna cikin abubuwa da dama, irin tashin hankalin da ake, in ka duba irin su Difa, Tilaberi, ina ga soja mu ba su da makamai, ga asibiti babu kayan magunguna, babu, ga wuta, wuta ma bata ishi ba. Wani wurin kashe a ƙasar Nijar ba ka samun wuta, ruwa na sha wani wurin kashe ba za ka samun su ba. Me zai hana a yi wannan ayyuka da dama in ci gaba ya zo a nan gaba, a yi otal wadda tafi ma wannan tsada, wadda tafi wannan komai? Amma a halin da ake ciki yanzu, a baka me za ka cewa akan wannan al'amari?
To, gidan rediyo Kujerar Tsakar Gida ko? To, ni dai na kawo muku dalilai na, kuma dalilan da kuke ga kamar da a gina otal gwara a zuba kuɗin a kan tsaro ko kuma wani abu na matasa. Ai tsaro ba a yi ba ne, ana bakin ƙoƙari. Ha? Ai sawun giwa ne ya taka na damisa. Ai matsalar tsaro wannan da kuke ganinta ba Nijar kaɗai ba, duk duniya ce take fuskanta wannan matsala. Ka gane, duk duniya ce. Saboda haka wannan matsalar da ake ciki na tsaro, wai ba shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ba yana yin bakin ƙoƙari, an zuba makudan kuɗi. Muhammadu Isu ma ya zuba makudan kuɗi akan a sayi arm, kayan yaƙi na sojawa, an sayi kayan yaƙin. Matsalar inda take, babban aiki ne, akwai wani abu a ƙasa wanda su wa'inda suke ɗaukan nauyin wannan abun wala Allah ma sun fi ƙarfin mu 'yan Afirkan gaba ɗaya. Saboda haka sai kun yi dogon bincike, ku yi haƙuri. Ni dai a nawa ra'ayi a gina otal kin, ina ba da ra'ayi na akan wannan. Dan otal kin ita ce za a ci moriyarta yau, gobe, jibi, gata, a cire wata har duniya ta naɗe. Saboda matsalar tsaro, duk kayan yaƙin ku wanda yake neman ka yake bibiyar ka ya hika wayo, tana yiwa ya same ka lokacin da kana barci. Saboda haka da fatan kun fahimci abin da yake nihi. Ni na goyon baya shugaba Muhammad Bazoum ya gina wannan otal a gyara Nijar, yana da kyau. Mu ba sai an ba mu ba, mu a kare mana mutuncin mu kaɗai. Matsalar cin hanci da rashawa shi kaɗai in shugaba Bazoum ya tsaida shi, wallahi matasan Nijar an taimake su. Matsalar cin hanci da rashawa da matsalar duwan wannan da ake zalunta matasa, shi kaɗai in aka tsaida shi, wallahi matasa an musu komi, ba sai an ba su kuɗi a aljihunsu ba. Ina yi muku fatan alkhairi.
Barka Abakali, mun saurare ka kuma muna godiya sosai sosai da lokacin da ka bamu. Muna godiya sosai sosai da fatan wani
Wani lokaci idan mun buɗe ka, insha Allah za ka ba mu haɗin kai. Muna godiya sosai sosai Aba Khalid, muna godiya sosai.
Barka da zuwa kujerar tsakar gida TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.